Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu na cewa 'yan bindiga sun sace mata da mijinta a cikin garin Katsina. A daren jiya ne dai 'yan bindiga suka kai hari a unguwar Shola da ke bayan asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya a cikin garin Katsina, inda suka sace mata da mijinta matashi mai suna Yusuf Bashir da matarsa. Kamar yadda majiyar Rariya ta naƙalto cewa sun kashe 'yan banga biyu, sun ji ma wasu raunuka a yayin ɗauki ba daɗin. Jihar Katsina dai na daga cikin jerin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga da makiyaya masu sace mutane don amsar kuɗin fansa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasa rayukansu, ya ba wa waɗanda suka ji rauni lafiya. Ubangiji Allah ya kuɓutar da waɗannan ma'aurata, ya dawo da su cikin gidajensu cikin aminci, amin summa amin. Ubangiji Allah ya zaunar da yankinmu na Arewa lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.